Shi ne matsalan nan. Assalamu alaikum, ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku kuna having a good day. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa reach out to Qibla FM. Duk lokacin da muke shiri, in mutum kana da wani contribution, in an ba da dama a kira, za ka yi ka doki nambobin da ke kan website mu qiblafm.com, ka kira ka zo ka ba da contribution. Amma ba kowane shiri muke buɗe phone lines ba, mun buɗe, you welcome ka zo ka share opinion. In Allah da yau ana wato zaɓe, yau ranar takara ke na ranar zaɓe cikin ƙasar mu United States of America, wato inda za a zaɓe cikin mutane guda biyu, Kamala Harris da kuma wato Donald Trump. Cikinsu ɗaya za a zaɓe zama shugaban kasan America. Wane ne za a zaɓe? Wane ne? Yau ne kowa dai make decision. Duk wanda yake kai citizen ne na United States of America, wanda kana da eligibility ka vote, yau da ka make your voice ko your vote ya count. Yau za ka nuna kamar kai kuma kana da wani power, domin wannan zaɓen shine lokacin da wanda kana gan shi ordinary citizen din, kana gan shi ba kowa ba ne, amma zaɓen shi nan, kuriyan shi nan zai make a difference a cikin wannan zaɓen ga kuma all across wannan battleground state nan. Tight, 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 tight. Polling ya yi tight. Kamala da Trump suna run neck and neck, tight. Wasu wuraren nan dai nan zuwa da next few hours ya so ma yana gap ya widen. Wasu wuraren kuma ya get even tighter. To wannan lokaci nan ne a wannan yan takara guda biyu, gaskiya yana da difficult in kana cikin wannan situation na, amma dai it's part of the job. Shine ka run a campaign kuma ka zauna, waɗanda suke da dama su ne citizens nan su decide ko ka qualify su baka aikin nan, su decide ko ka qualify su baka aikin nan. To yau muke yin America ba, yau muke vote wannan election ga. In Allah da on Qibla FM, in an buga wato 3 p.m. Eastern Time kenan, agogo na Nigeria, a she mu ce in an buga a Ghana GMT 5 hours, in Nigeria 6 hours. Shi yasa Ghana in an buga 8 p.m. kenan a na dare, 8 p.m. na daren nan mun zo mu fara muku coverage na in Allah da mu yi lissafi, mu nuna inda ake da inda za ta fi da inda ya kamata bi a kai wurin nan. Kamala tana da hanyar da ya kamata ta bi, dole ne ta bi wannan hanyar nan, ba haka ba ta kai White House nan. Shi ma Donald Trump yana da hanyar da ya kamata ya bi, dole ne bi hanyar nan. Amma in cikin su ya tuntube, in ya tuntube shi ke nawo. Wannan zaɓen da ake yi America nan zaɓe ne da yake yana da critical effect ne zai have a kan rayuwar mutanen duniya, yana da important. Amma muka zo ba mun break things down. Shi yasa again in an buga 3 p.m. Eastern USA time, agogo sai na ce 5 hours ne Ghana ke gaban America yanzu, Nigeria na gaban wato America 6 hours. He said 3, 4, 5, 6, 7, 8 p.m. kenan GMT agogon Ghana, 9 p.m. Nigerian time, live on Qibla FM. Until wani lokacin da suna na Fuad Umar, na hope dukan ku ku take a break. Ba ce muku good night ba, ban ce good night ba, domin yanzu za su ma da mun dawo 3 p.m. nan yanzu za su ma za mu shiga cikin abin nan, za ga inda ake, za a gan tsakanin Kamala Harris da kuma wato Donald Trump, waye zafi, wa ke da advantage, wa ke tafiya yadda ya kamata, wa kuma ya bar hanya, don cikin su ɗaya wani ya bar hanya definitely. In ka bar hanyar nan kuma game over. Fuad Umar, Qibla FM, na ce muku salam.